Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci. Idan ba ku manta ba, har yanzu dai muna karanto muku littafin nan na Riyan, mallakar Finke Darling. Ku dai kar ku manta ku ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha tamu. Da hakan ne kaɗai za ku samu sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Haka zalika, idan wannan shine karanka na farko ko karanki na farko zuwa shafin, ki mana subscribe, sai ku danna alamar ƙararrawa. Hakan shine zai ƙara ƙarfafa mana gwiwa. Bismillahirrahmanirrahim. Manal, babi na 7. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muke ce muku. Riyan kuwa kiran sallar farko ta tashi ta yi wanka da alwala ta fara na filfilu kafin a tada sallah. Ko da ya shigo ɗakin kafin ya wuce masallaci sai ya ganta tana sallah, kawai sai ya wuce. Nan ne muka dakata a babin da ya wuce, yanzu kuma za mu ɗora. Bai dawo ba sai da gari ya haske, ɗakin sai ya shiga ya kwanta da tunani fal a ransa. Dama haka first night ɗin yake, ko dai nashi ne ya zo a hakan. Wayarsa ya laluba amma sai bai ji ta ba. Tunowa yadda tana ɗakin Umai, mafita ya yi zuwa ɗakin nata. Zaune ya ganta ta haɗa kai da gwiwa tana kuka har idanuwanta sun kumbura. Zama ya a gefen ta kana ya ce, "Ke lafiya?" Ƙara sautin kukan nata ta bata bashi amsa ba. Janyo ta jikinsa ya kana ya ce, "Please baby." Cikin kuka ta ce masa, "Ba kai ne kake fushi da ni akan abin da ba ni da laifi ba? Na yi zaton Daddy ma ya gaya maka komai saboda gudun wulakancin maza, shi yasa ma ban taɓa yadda da kowa ba sai kai. Son ka yi rinjaye ni har muka kai ga aure." Ta gama faɗa ta fashe da kuka. Kallanta duk sai ta bashi tausayi, ya san bai kyauta mata da ya ƙyale ta ba. Amma babu yanda ya iya. Amma babu yanda ya iya da kishin da ke damunsa na wani ya farke mishi mata. Ajiyar zuciya ya sauke kana ya ce, "Ni Daddy bai faɗa min komai ba, amma ke yanzu sai ki faɗa min menene ya same ki." Lokacin da siyaye Raihan na London, 'yan fashi suka shigo gidanmu neman Daddy amma baya nan, ya tafi Germany. Shi ne suka min fyaɗe su duka ukun, suka yi ma mami mugun duka, suka kwashe dukkan wani abu da ke gidan suka tafi. Sati na 2 a asibiti ban san inda kaina yake ba sai da Daddy ya fita da ni Dubai. Satin mu 2 kana na samu lafiya muka dawo. Daddy ya ce ma yayin Raihan ko Haidar ɗayansu ya aure ni saboda babu namijin da zai iya zama da ni a haka. Amma sai suka ki, wai ba za su auri ragowar wani ba. Sai ta kuma fashewa da kuka. Lallashin da yake yi saboda ta bashi tausayi, ya yarda da maganar ta 100%. Saboda ya san lokacin da Raihan ya faɗa mai 'yan fashi sun shiga gidansu. Nan ya ƙara tunowa da maganar Raihan da ya ce Daddy zai haɗa shi aure da wannan shashashar. Ashe abin da yake gudu kenan, shi yasa ya auri ƙanwarsa. Gyara zama Naufal ya zuciyarsa ba daɗi kana ya ce, "I'm sorry my dear, ina tare da ke, kin ji? Ki cire damuwa a ranki." Ajiyar zuciya ta sauke ganin shirinta ya hau kan Naufal. Ƙara shigewa jikinsa tai tana zuba mai shagwaba. Wayarsa ce ta yi ƙara, ganin sunan Raihan ne ya ɗauka. "Kai, lafiya za ka kira mutane tun da sassafe?" Daga can ɓangaren Raihan ya ce, "Sorry Naufal. Dr. Nihal nake so ka turo min ta duba min ma ko tafiya ma ba ta iya yi ne." Wani dogon tsaki Naufal ya ja kana ya ce masa, "Kaga malam, ayi na ji ba tambayar ka ne ba ko?" Ya kashe wayar kana ya kira Dr. Nihal ya tura mata adres ɗin gidan. Kallon Umaima ya kana ya ce, "Babe, mu je ki wanka." To kawai ta ce kana suka shige cikin bathroom. Wanka suka yi kana suka fito. A lokacin ƙarfe 10 bayan sun kammala shiryawa ta ce, "Dear, I am hungry." Ɗan tsayawa ya yi jim kana ya ce, "Okay, ina zuwa." Fita ya part ɗin Riyan ya shiga, wani ƙamshi ne ya tarbe shi. Kallon falon ya tsaya yi sai zuba ƙamshi yake yi. Motsin takun tafiyar ta ya ji a kan step, hakan ya sa ya kai dubansa kan saman benen. Sanye take da riga da wando ‘yan kanti, wandon iya gwiwa fari an yi mai adon fulawa yellow. Sai riga yellow, ta gyara gashin kanta ya baje a gadon bayanta. Rabi kuma gefen fuskarta. Kawar da kansa ya zuciyarsa na bugawa sosai ya rasa dalili. Duk lokacin da ya ganta sai zuciyarsa ta buga. Riyan kuwa kayan sun amshi jikinta, ta yi kyau sosai kamar kasa ce ta ka gudu. Yayi Naufal, barka da safiya, ta gaishe shi. Kana ta zauna akan kujera. "Lafiya? Ki haɗa min kayan breakfast ki kai min part ɗin antinki." Ya juya ya fita ba tare da ya kalle ta ba. Ta jima zaune a gurin kafin ta shiga kicin ɗin ta fara tunanin me za ta dafa mai. Can ta tuno da girke-girken da Ummi ta koya musu ita da Zainab. Babu laifi ta iya wasu daga ciki. Doya ta ɗauko ta feraye ta kunna gas kana ta ɗora.
Sannan ta buɗe firij ta ɗauko naman kaza saboda an zuba mata komai. Gasa naman kazar ta sai zuba ƙamshi yake yi wanda ya ji kayan haɗi. Daga nan ta soya doyar ta miyar egg da kayan lambu. Sai ruwan shayi wanda ya ji kanumfari da na'ana'a. Sai ta kammala komai kana ta zuba mai iya cikin nasa kana ta zuba nata. Sannan ta ɗaura a kan tire ta fita fat ɗin Umaima ta shiga. Bakin ƙofa ta tsaya tana ta ƙwanƙwasa ƙofar amma shiru. Da ta gaji da tsayawa kawai ta shiga babu kowa a falon amma tana jin nishi sama-sama. Saboda haka kawai sai ta ajiye tiren idan ya fito zai gani. Riyan ta juya za ta fita kenan daga fat ɗin Umaima kawai ta ji Naufal ya saki wani ihu. Ai da sauri da gudu ta hau saman bene, inda ta jiyo ihun ta shiga da sauri ta ja da baya ta rumtsa idanuwan ta jikinta na ɗaukar rawa. Da gudu ta sauko ƙasa ta fice daga falon, saboda mummunan ganin da idanuwan da suka yi. Naufal da Umaima ta gani suna sex. Sun yi nisa ba su san ma ta shigo ɗakin ba. Tana shiga fat ɗinta bedroom ɗinta ta shiga ta kwanta tana rumtsa idanuwanta. Har a lokacin jikinta rawa yake tsigar jikinta na tashi. A haka dai bacci ya kwashe ta cikin tsoro. Bata farka ba sai ƙarfe 12 na rana wanka ta kana ta fito falo ta yi breakfast. Sannan ta kunna TV tana kallo cike da kewar Ummi da Zainab. Naufal kuwa bayan ya samu natsuwa kana ya fara tunani kamar ya ga Riyan ta shigo ta fita da gudu. Wani tsaki ya ja kana ya janye Umaima daga jikinsa ya shiga toilet. Yana cikin wanka Umaima ta same shi. Wankan suka yi a tare suka fito ɗakin sai ya wuce shirya cikin wani farin yadi mai laushi ya masa kyau sosai kayan sun karɓi jikin nasa. Feshi jikinsa ya da turarruka kana ya fito. Ita ma lokacin Umaima ta fito. Ta saka wani irin mini skirt black da farar riga iya cibiya. Babu laifi ta yi kyau sai kamshi take yi. Suna haɗa idanuwa ya sakar mata muskilin murmushi ta mayar mai. Jan hannunta ya suka nufi falon ƙasa. Yana ganin tiren kayan breakfast ya tabbatar da ba gizo idanuwansa ke mai ba, tabbas ita ce. Zama suka yi ya buɗe kulolin abincin gabaki ɗaya wani irin daddaɗan ƙamshi ne da ke hancinsa. Hakan ya sa ya limshe idanuwansa ya buɗe. Tare da kallon abin da ta zubo mai sai dai iya cikinsa ta zuba masa. Saboda ta san yadda ake cin abinci ita daɗi ke sakawa ta zuba mai tun tana gida. Rufewa ya kana ya ce ma Umaima, "Dear, ina zuwa just one minute," ya fita. Fat ɗin Riyan ya shiga cike da masifa zaune ya ganta akan kujera tana kallo. Ke? Ɗagowa ta ta kalle shi bata ce komai ba ta mayar da kanta ga TV. Zuciya ce ta kai mai har wuya, ya saka hannu ya finciko ta ya kife ta da mari yana faɗin. Ke har kin isa ina magana amma ki yi banza da ni? Banza 'yar ƙauye jahila, wallahi sai na yi maganinki. Saboda kawai na ce ki haɗa min breakfast shine kika yi iya ciki na? Kamar daga gidanku kika zo da kayan abincin ko? To mata ta fa me za ta ci? Ya ƙarashe maganar yana wulla ta kan kujera. Ko kaɗan Riyan bata firgita ba duk da ta ji zafin marin da ya mata. Cikin tsiwa ta ce wallahi babu ƙatuwar banzan da zan dafa wa abinci. Ko kai saboda kana mijina ne shi yasa na dafa na baka. Ke? Wato rashin kunyar taki ya kai haka ko? To yau yau ɗin nan jikinki zai gaya miki. Hannu ya sa zai janyo ta aiko ta zame ta kwasa a guje ta haye sama ta shige bedroom ɗinta ta saka ki. Shi kuwa Naufal kicin ya shiga ya kwashe sauran abincin ya fita. So sai ya ci doya da sos ɗin ƙwannan kana ya sha ruwan ti. Umaima kuwa sai da ta yi don kanta kana ta bi lafiyar kujera babu alamar za ta tashi ta kwashe kwanukan. Tashi ya tattara kayan ya mayar Maryan kana ya fito. Kiɗin motarsa ya ɗauka ya ce, "Babe, na fita zan je gida." "Ok, bye," shi kuma ya fita. Riyan kuwa ta window ta hangi fitarsa. Saboda haka fitowa ta ta ɗaura girki iya cikinta ta kwashe abinta ta yi hanyar falon sama da shi ta saka ki. Simirat ne suka shigo saboda gulma fat ɗin Riyan suka fara shiga. Aiko sun sha mamakin ganin dukiyar da daɗi ya narka mata. Sama suka hau sai sallama suke yi fitowa Riyan tai. Duk da bata san su ba amma ta sakar musu fuska, sannu ku da zuwa ku shigo. Shiga suka sai kalle-kalle suke yi sai da suka shiga ko'ina. Kana ta kawo musu ruwa da lemo suka sha kana suka yi mata sallama suka fita. Rashida ce ta ce, "Mirat, kin ga abin da nake gani kuwa?" Mirat ce ta gyara tsayuwar ta kana ta ce, "Me kika gani?" Agogon diamond na gani a falon yarinyar nan, gaskiya yarinyar nan yar gata ce kamar yar wata shugaban ƙasa. Dariya Mirat ta kana ta ce, "Uwa uba kuma ga kyau kamar ɗiyar aljanu ba. Ai ni na ji daɗi wallahi yanda tafi Umaima komai." A haka suka ƙara safat ɗin Umaima. Tana shiga tana ganin suka rungume juna suna ta ihu. Bajewa suka yi akan kujera Mirat ta ce, "Umaima, ina kazar mu ko kin cinye?" "Mu shiga daga ciki bestie," Umaima ta faɗa suka haura falon sama. Kaji ta ɗauko musu da lemuka suka haushi suna fira.
Mira ce ta ce, "Bestie, ɗan matsin nan da na baki yayi aiki kuwa?" Gyara zamanta Umaima ta kana ta ce, "Eh wallahi ƙawa, babu laifi. Na rage wannan buɗewar da na yi. In faɗa miki, Allah ya taimake ni sauran kaɗan asiri na ya tono. Har fa ya ɗauki fushi fa." Nan ta kwashe duk yanda suka yi da Naufal ta faɗa musu. Rashida ce ta ce, "Lallai ƙawata baki da dama. Yanzu to idan ya bincika fa?" Ai ko ya bincika ba zai gane komai ba saboda gaske 'yan fashin sun shiga gidanmu. Haka suka yi ta hirarsu ta banza. Mira ta ajiye wayar hannunta kana ta ce, "Bestie na, me zan samu ne? Kin san mun yi missing ɗinki fa ko Rashi?" Sosai kuwa, a sallame mu kafin ango ya dawo. Umaima ce ta kalle su kana ta ce, "Kai wallahi kun cika jaraba. Yanzu ko amarce ba za ku bari na gama ci ba? Za ku dame ni gaskiya dai." Mira ce ta haɗe bakin su guri guda tana kissing ɗinta, ita ma kuma Rashida ta shiga matsa nonon Umaima. Nan take jikinta ya ɗauki caji, nan suka tuɓe haihuwar uwarsu da ubansu suka fara aikata masha'a. Sira suka gama gamsar da junansu kana suka yi wanka, ta ba su kuɗi 50,000. Rako su ta yi har waje. Mira ce ta ce, "Bestie, waya zaki da wannan kishiyar taki?" Ɗan jim Umaima ta kana ta ce, "Ni a yanzu ban ni da lokacinta. Saboda na ga ko shi Naufal ɗin baya kula ta." Yar guntuwar dariya Mira ce kana ta ce, "Haka kike gani kenan. Kawai ki mai da ita ‘yar aiki, na ga alama za ta yi sauƙin kai," Mira ɗin ta faɗa. "Ke kawo shawara yanzu ta ina zan bullo mata," cewar Umaima. Hararta Mira ce kana ta ce, "Wai ke sai an baki shawara? Na san kwana biyun nan idan kun gama amarci za a yi maganar ɗauko ‘yar aiki. To a nan za ki yi amfani da wannan damar ki ce mai gariyan, ai gariyan ta rinƙa muku girki da sauran ayyuka. Na san zai yarda, idan kuma bai yarda ba sai ki faɗa min za mu yi maganinsa." Dariya suka kwashe da ita, Umaima ta ce, "Yauwa ƙawata, shi yasa nake son ki." Haka suka ɗora ta akan keken ɓera kana suka tafi. Part ɗin Riyan ta shiga ta ji dalilin da yasa bata zo ta gaishe ta ba. Ta yi sa'a falon a buɗe yake, kwance ta ganta akan kujera tana daddanna wayar ta kiran iPhone 15 da Daddy ya siya mata. Kallon hotunan bikinsu take da Zainab ta tura mata. "Ke, me kika taka ne da baki zo kin gaida ni ba?" Banza Riyan ta yi da ita, ko kallon inda take ba ta yi ba. A hasala ta yo kan Riyan ta ɗaga hannu ta wanka mata mari. Kafin ta ajiye hannunta ita ma Riyan ɗin ta kai mata hagu da dama. Cikin hasala Riyan ta ce mata, "Ke uwata ce da zan zo in gaida ke, ke baki zo kin gaida ni ba? Wato sai ni zan je ko? Na ga aini ce uwar gida baya na kike. Na gaba yayi gaba, to wallahi na baya sai labari." Dafiya kuncinta Umaima ta kana ta ce mata, "Yarinya man kaza. Wallahi sai kin yi nadamar saka hannunki akan fuskata." Ta juya za ta fita, karo suka yi da Naufal da ya shigo. Kallon ta a kiɗima kana ya ce, "Babe, me ya same ki a fuska?" Risinar da kanta ta kana ta ce, "Babu komai dakta." Sake kallon ta ya kana ya ce, "Please baby, ki faɗa min wane ne ya taɓa min ki? Ji fa yanda fuskar ki ta sauya kamar wacce aka mara. Andiriyan na je dubawa mu gaisa shine ta yi rashin mutunci ta zage ni tas. Kana ta mare ni wai za ta ga uban da zai min magani." Ta fashe da kuka, Naufal kuwa wata zuciya ce ta kawo mai har wuya. Dama ɗazun ta yi mai rashin kunya, ai kuwa yau za ta ci ubanta a gidan nan. Hannun Umaima ya ja zuwa part ɗin Riyan, sai haƙurin makirci take bashi amma ya banza da ita kamar bai ji ba. Da ƙarfi ya buga ƙofar ta buɗe, tana nan zaune inda Umaima ta batta. Cikin zafin nama ya janyo Riyan ya watsa mata wasu lafiyayyun maruka waɗanda sai da ta ga taurari masu wuta sun gifta. Kana ya fara dukan ta ko'ina yana shure. Daɗi ne ya kama Umaima saboda ita Naufal ke dukan ‘yar uwarsa kuma matarsa. Mugun duka ya Maryan kana ya ja hannun Umaima suka fita. Banda kuka babu abin da Riyan ke yi saboda duk ya fasa mata jiki. Bakinta sai jini yake yi, ga hannunta da ƙafarta sai zuge suke mata. Sai da aka kira sallar magariba kana ta lallaɓa ta tashi, sai ɗingishi take yi tana ja Naufal Allah ya isa. Ruwan zafi ta haɗa ta gasa jikinta sosai tana kuka. Alwala ta yi sallah ma a zaune ta iya yin ta. Har aka yi isha kana ta yi ta kwanta. Kewar su Ummu ce ta dawo mata fal'aranta, wani marayan kuka ta saki. Ta jima tana kuka kafin ta lallashi kanta ta yi shiru. Yunwa ta fara ji, ta lallaɓa ta sauko falon ƙasa. Kana ta zuba abinci tana ci, tana nan zaune sai ga Umaima ta shigo. Sanye take da wata rigar bacci, jikinta duk a waje yake. Ta kalli Riyan ɗin ta sheƙe da dariya kana ta ce, "Ke ƙaramar yarinya, ki tashi ki dafa mana abin da za mu ci ni da diya." To kawai Riyan ta yi mata. Wani murmushi Umaima ta ita a dole yanzu Riyan tsoronta take ji. Umaima juyawa ta ta fita. Wata muguwar dariya Riyan ta kana ta ce, "Yau kuwa za ku ci ubanku, ba dai ni ya daka a kanki ba? Wallahi babu wanda zai kwana lafiya a gidan nan." Sai ta kammala cin abincinta kana ta haura zuwa sama. Ɗaya bedroom ɗinta ta shiga, nan ta fara neman inda jakarta take, ta jima kafin ta ganta.
Buɗe cikinta ta yi wata baƙar leda ta ɗauko kana ta fito ta kicin ɗin. Kuskus ta dafa musu da miyar kayan lambu. Har da kunun aya ta haɗa musu sai ƙamshi ne ke tashi. Sai da miyar ta kusa dafuwa kana ta buɗe ledan nan ta zuba garin maganin da ta ɗauko, sannan ta jujjuya ta rufe miyar. Bayan miyar ta dahu ta zuba komai ta ɗora a kan tire. Kana ta fita a falon sama ta same su. Ajiye tiren ta yi ta juya za ta fita, Naufal ya ce ke zo nan. Banza ta da shi ta buɗe ƙofar ta fita bin bayan ta yi da sauri. Har ta sauka saman benen ya saka hannu ya cafke ta. Wai rashin kunyar taki har ta kai ma da ni saboda gasa an ki ko? Ya faɗa yana murɗe mata hannu cikin mugunta. Sai ta saki ‘yar ƙara kana ta ce cuta dai babu kyau, ka ji tsoron Allah, ta faɗa tana turo ɗan ƙaramin bakinta. Bige mata baki ya kana ya ce da ubanki nake tsoro, banza kawai ƙazama ‘yar ƙauye jahila. Wuce ba ni wuri, ya iza ta ƙasa ta faɗi kan hannunta mai ciwo. Kuka ta fashe da shi kana ta ce na barka da Allah mugu macuci. Allah ya hana ka bacci cikin daren nan kai da jakar matarka. Kawai ta kwasa da gudu. Fat ɗinta ta yi ta saka ki ta haura sama ta yi wanka. Sannan ta kwanta, maganganun Naufal na dawo mata a kunne. Gyara kwanciyar ta ta kana ta ce tabbas sai na nuna mai ni ba 'yar ƙauye ba ce kuma ba jahila ba ce. Sai na nuna mai shi ba kowa ba ne, sai na gasa masa aya a hannu. Mu je zuwa yayi Naufal, wata rana sai ka yi kuka saboda ni. Haka ta yi ta zancenta ita kaɗai kana ta yi addu'ar bacci. Ni ko na shi ina son na ga wannan rana da Naufal zai yi kuka a kan Riyan. Ɓangaren Naufal kuwa zama ya suka ci abinci shi da Umaima sai santin abincin take. Naufal kuwa ya fi shan kunun ayan nan fiye da abincin. Kallonsa ta yi kana ta ce diya, kaga mun huta da ɗauko 'yar aiki, gariyan nan ta dinga dafa mana abinci ko? Mhm, to ke kuma fa me za ki yi? Umaima ce ta carab ta ce masa ban gane me zan yi ba. Kana nufin kicin zan rinka shiga? Gyara zaman sa ya kana ya ce eh mana, ni ba na son abincin 'yan aiki. Ko a gida Ummi ke dafa min abinci ko Zainab. To diya, ai na ga kana cin abincin wannan yarinyar ba shikenan ba? Gyara zaman sa Naufal ya kalle ta a kaikaice kana ya ce mata, ke ina cin abincinta ne saboda Ummi ta koya mata tun a gida. Yanzu ma saboda kina amarya ne da kin yi sati za ki ci gaba da girki ba zan kuma cin abincinta ba. Na ga alama nan gaba raina ni za ta ƙara yi. Amma Dakta, amma me haba Umaima, na gama magana fa. Ke ba fa na son yawan surutu, daga jiya zuwa yau ke da wannan yarinyar kuna neman ku mai da ni mahaukaci. Har kaina ya fara ciwo, ya ƙarashe maganar da dafe kansa. Sorry kawai Umaima ta faɗa ta ci gaba da saka ma cikinta abinci. Naufal ne ya dafe cikinsa da yake ji yana wani irin juyawa. Kana ‘yan hanjinsa suka kaɗa. Da gudu ya tashi ya shige bedroom ɗinsa, sannan ya shige cikin toilet sai gudawa yake yi. To masu sauraro, duka-duka a nan za mu da sa'aya sai mun ƙara saduwa da ku a shiri na gaba. Ku dai ku bayyana mana saƙonnin ra'ayoyinku a comment section. Haka zalika ku ci gaba da sambaɗa mana like. Idan wannan shine karanki na farko ko karanka na farko zuwa YouTube ɗin namu, kai mana subscribe sai ka danna alamar ƙararrawa, ta haka ne za ka samu sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.